Minista a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle ya tabbatarwa da DW Hausa cewa ɗaliban nan 'yan mata su sama da 20 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi sun kuɓuta. Da yake sanar da hakan ta wayar tarho, Minista Matawalle ya ce yanzu haka ɗaliban na cikin aminci. An sace ɗaliban ne dai a safiyar Juma'a 17 ga watan Nuwamban 2025, lokacin da 'yan bindiga suka dira makarantar Gamman Gas Comprehensive Secondary School Maga da ke karamar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, suka yi harbi, suka kashe mataimakin shugaban makarantar, sannan suka tafi da ɗaliban. Wannan harin ya buga ƙararrawa mai tsanani kan tsaro a makarantu a yankin arewacin Najeriya, inda waɗansu jihohi ma irin su Bauchi da Filato da Kwara da Katsina da Neja suka sanar da rufe makarantu. Wasu suka rufe duka, wasu kuma na kwana kaɗai. Bayanai sun ce ya zuwa yanzu an kwashe ɗaliban zuwa wurin da za a kula da su domin binciken lafiya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana jin daɗinsa da sakin ɗalibai mata su 24 da aka yi garkuwa da su a makarantar Maga da ke jihar Kebbi. Yana mai yaba wa ƙoƙarin jami'an tsaro da suka tabbatar da dawowar yaran lami lafiya. Ya kuma nuna damuwarsa kan ƙaruwar irin waɗannan hare-hare. Shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su ƙara zage damtse wajen ceto sauran ɗaliban da ke hannun 'yan bindiga, yana mai cewa gwamnati za ta ba su dukkanin taimakon da ake buƙata domin kawo ƙarshen lamarin. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka ma shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar da yammacin Talatar nan. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.